أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 27 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwaabus salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau za mu tashi babi na 169, shine babu ma ja'a karahiyati kaffi sha'ri fi salati. Babin karahiya, haramci. Eh, an ikhtisar. To na gane can yake. To kafin a zo nan, babu ma ja'a fi karahiyatin nafakhi, shi muka je ko kuma nan babu ma ja'a na babu ma ja'a, babi na 168 kenan. Babu ma ja'a fi nahi, babin da ya zo a cikin hani anil ikhtisari, akan wato riƙe mara, sa hannu a mara haka, al ikhtisar kenan. An gane al khasira shine wato mara kenan, ba kugu ba za a ce ito ko kugu, kugu kenan ko mara ko riƙe mara. An gane mutum ya riƙe mararsa a cikin sallah da hannunsa ɗaya haka, ko kuma da hannunsa guda biyu. Duk akwai ruwa da ya ce biye dihi, akwai ruwa da ya ce biye dihi. An gane aiki ne na Yahuda wannan garuwa kuma ya fitsara ce mako fitsara ce yanzu a sallah kawai, ko a gaban wani ma kai haka, ka riƙe ainihin mararka, ka riƙe da ɗan hannunka haka a cikin sallah. A wajen sallah ma suka ce an hana, amma dai a cikin sallah shi aka fi hanawa. Da Allah ana gane shi muke magana, sa hannu ɗaya haka yadda ne ɗin nan, ko kuma hannu ɗaya haka na dama, ko kuma dukka sa hannayen ka riƙe mararka. Wannan shine batun da muke yanzu, an hana a sallah, haramun ne. Dan Allah ana gane haka, rahiya kenan, an hana. حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين، شيني تابعي دم، أنا أبي هريرة دقى أبي هريرة يتي أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى يعني أن يصلي الرجل، كاجب أصلى كنا mutum ya yi sallah muhtasiran, yana mai riƙe, yana mai ɗora hannunsa a marasa, yana mai ɗora hannunsa a kwibinsa kenan za ce a ƙugu, a ƙugunsa, a ƙugunsa, riƙe ƙugu. An gane sa hannu a ƙugu, hannu ɗaya ko kuma hannu biyu, shine muhtasiran. Na fata an gane. Bari mu ba shi hadisin. Ana bi Hurairata annan nabi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama na haya ya hani an yusalli ar-rajulu, mutum ya salla muhtasiran. Akwai ruwayar mutakhassiran, mutakhassiran yana mai sa hannunsa a ƙugu, yana mai riƙe ƙugunsa. Suka ce ismul fa'il ne min at-takhassuri, mukhtasiran ko mutakhassiran, duk ma'ana ɗaya ne, duk da cewa an faɗi ma'anoninsa da yawa. Shine wada'ul yadi ala al-khasirati, daga khasira aka ɗauko, shine ɗora hannu akan ƙugu ko ɗora hannu akan mara. An gane al-khasira ƙugu kenan, ko kuma ka ce mara nan ɗin mutum. An gane ɗora hannu ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyun. Haka Imamu Tirmidhi ya fassara cewa wada'ul yadi ala al-khasira, ya ce haka Abu Dauda ya fassara, haka Muhammad bin Sirina ya fassara, haka Hisham bin Hassana ya fassara. Ina fata an gane. Yace akwai wata ma'anan ma daban, in ji Haddabi, ya ce waɗansu sun ce al-ikhtisar shine mutum ya riƙe wai sanda a sallah. Wasu sun fassara daga mihisara kenan, mihisaratun. An gane mutakhassiran, mukhtasiran, sun ma wannan fassarar an hana mutum ya riƙe sanda a sallah. Na fata an gane. Wasu suka ce a'a, kamar yadda Alharawi ya rawaito a cikin littafinsa Garibul Hadith guda biyu din, Garibul Asar wa Garibul Hadith, da Ibn al-Asir, an gane, a cikin Nihaya sun ce an yaktasira sura. Ai sun ce wai ma'anar mutum ya takaita sura, ya ɗauko ƙarshenta kamar yadda muna yi sura, sai mutum ya ɗauko aya ɗaya, aya biyu daga ƙarshen sura sai ya ƙarasa.
Suka ce shine ikhtisarin, shine an hana din. Wasu haka suka ce. Amma in ji al-Iraqi ya ce wal qawl al-awwal, fasara ta farko, huwa sahihu, ita ce sahihiyar ma'ana, allazi alaihi almuhaqqiquna, wanda masu tahqiqi suke kai, wal aktharuna min ahli al-lugha, mafi yawan malaman lugha akan wa na farko suke, wal hadis, da malaman hadisi, wal fiqhi, da malaman fiqhu. Wannan shine abin da Imam Shaukani ya faɗa, shine mutum ya dora mai an ya daribar rajul yadahu ala khasrihi, kugunsa, mutum ya dora hannu a kugunsa, ya riƙe kugunsa haka, an gane, ko da hannu ɗaya ko da hannu biyu, shine gaskiya ma'anar da ta fi rinjaye a fasarar da mafi yawan malamai duk suka yi. Shine yake cewa naha an yusalli ar-rajulu, annabi ya hana mutum ya salla mukhtasiran ko mutakhassiran, duk ma'anarsa ɗaya. Ma'anahu an yusalli ar-rajulu, mutum ya salla wa huwa wadi'un yadahu ala khasrihi, yana mai dora hannunsa a kugunsa haka, kamar yadda ne ɗin nan, ko kuma ya sa ɗaya ko ya sa ɗaya ko ya sa biyu. Akwai yadaihi nan an ce yadahu, akwai yadaihi shine haka. A ga rashin kunya ne, ko gaban mutum kaje gaban wani mutum mai kima garin ka tsaya ma haka, ka riƙe kugunka haka, da Allah ana ganewa a sallah haramun ne, an hana. Wasu ka ce me dalili? Akwai ruwa da yake cewa, an gane, annahu fi'lul Yahudi, Yahudawa ne suke yi a sallah, an yi kwaikwayon su kuwa fi salatihim wa hum ahlun nar, kuma yan wuta ne su, in ji annabi. A wata ruwaya suka ce annabi yana cewa, an gane, rahata ahlin nari, hutu ne na yan wuta, ma'ana ba a wutar za su huta ba, a'a, yin haka a cikin sallah Yahudawa ne suke yi zuwa wajen su kamar hutu ne. Kaga ya mutum ya daɗe haka tsaye sai ya haka, kaga ya dan huta, hutu ne na ainihin Yahudawa waɗanda yan wuta ne su suke haka a sallah. To ka san kuma ba su mutunci, marasa kunya ne. To kaga haramun ne a nan kwaikwayon su a ce a sallah za a ringa yi. Wasu sun ce shine dalilin da yasa aka hana. A nan ma dai aljami'u afallahu anhu ya ce alƙaulul awwal, batu na farko da muka ce magana nan, huwa wada'ul yadi ala al-khasirati huwa ar-rajihu. Ma'ana ya ƙara magana ne akan mutane saɓani da aka yi har guda biyar akan meye ma'anar ainihin al-ikhtisaru, an gane ko, a cikin sallah. Wasu sun ce takaita sura ƙarshe baka ɗauko ayar ƙarshe, wasu suka ce riƙe ma sanda ko, ina fatan ana ganewa da kyau ko. Yace to a gaskiya magana dai tafsiri na farko shi yafi, shine me, shine wada'ul yadi, dora hannu akan ainihin wato akan kugu shine ma'ana. Wala hadisu, hadisin nan dai dalilin dalili ne ala tahrimul ikhtisari, an hana dora hannu a kugu fi salatin a sallah. Wa bihi yaqulu ahlu zahir, haramun ne ba makaruhi ba ne, kaka ɗauka maganan karahiya nan makaruhi ake nufi. Wa huwa zahir, mala ya ce ita ce batu mafi bayyana, izla sarifa linnahi anhu, dan babu wani abu da tunda ce aka yi na hani, to kuma babu wani nasi da muka samu da ya ɗauke shi daga kan wannan hanin. Shi kuma annahi a wajen malaman usulu da malaman hadisi ai lilme littaharimi, yana zuwa ne dan haramci. Duk inda gaji an ce kada ku yi, to abun nan ana ɗaukar sa haramun ne, sai idan da wani nassin da ya zo ya nuna ba haramun ba ne, na irin harami ne na tanzihi, kamar a ce sai aga annabi ya aikata bayan ya ce kada ku yi, ko kuma sai aga sabon annabi wani yana aikatawa, to sai a ɗau wannan hanin littanzihi ne, irin hani ne na wanda inda zaka bari shi yafi, amma in ba haka ba ai duk hani malam yana zuwa matsayin haramun ne. Hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira, hadha muttafaqun alaihi, an hada kansa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, sun hada kan rawaito shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Qalat Imam Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Ibn Umar, an karbo irin wannan hadisin daga Ibn Umar. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira hadisin hasanu, suka ce takasiri ne wannan, takaitawa ce. Ai hadisin da aka ce Buhari da Muslim sun hada rawaito shi, ai shi ma ya shafa ne cewa yake hasanun sahihun, ko ba haka ba ne? Anan takaitawa ne, hadisin hasanun sahihun ne, domin yanzu yanzu nan muka ce muttafaqun alaihi, ko ba haka ba ne ko? Eh, dan haka takaitawa ce daga Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa.
Wa qad kariha ba'd ahli al-ilm al-ihtisara, lalle wasu daga cikin mabota ilimi sun haramta, an gane, sa hannu a kugu fi salatin, a sallah. Wa kariha ba'dhum, wasu ma sun ce kai makaruhi ne, haramun ne, an yamshi ar-rajulu mukhtasiran, mutum ya ringa tafiya ya sa hannunsa a kugu. An gane, sai dai nan akwai magana, ba ma a sallar ba. Aga dai magana a sallah shi aka haramta, amma ba ma a sallah ba, ka tafi kawai ka sa hannun kana tafiya haka, ka sa hannunka ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyun a ƙugu, wasu sun ce shi kansa ma haramun ne. Wal ihtisaru, daman ya ce ma ai Imamu Tirmidhi ya fasara mana ihtisari, ga ma na ihtisari huwa an yada ar-rajul yadahu, shine mutum ya dora hannunsa ala khasiratihi, a kugunsa, ko mu ce mara, ina fata an gane, a kugu ko mara, shine kamar yadda ne ɗin nan haka, a kalla yadda na dora hannuna ɗin nan a nan, nan shine ake ce mata khasira nan din, an gane, kaga mara kenan ko ka ce kugu, da Allah ana ganewa. Hannu da an ce yadahu akwai hannu biyu, aw ya da'a, gashi nan, aw ya da'a yadaihi, ko kuma ya dora hannayensa guda biyu jami'an, baki ɗayansu, ala khasirataihi, a kugunsa guda biyu, shine ainihin wato marasa nan da nan da nan, ya haka yana sallah ko kuma ya hakan yana tafiya, an karhanta, shine ma'anar ihtisari. Kuma malam ya ga mana wannan ita ce ma'ana ta gafirin jaye akai da muhaqqiqina suka yi. Waccan ma'anar ka ce riƙe sanda ko kuma tauye sura, an gane, a ɗauko ayar ƙarshe maimakon a karanta sura gaba ɗaya, shi ma dai an ce annabi bai taɓa yi ba, an gane, amma ba laifi ba ne dan kai, dan akwai masu ɗaukar ƙarshen sura kawai, aya biya aya uku sai a karance sai a yi ruku'u, ai ana yi ko? Eh, amma annabi bai taɓa yi ba, ina fata an gane, amma ba laifi ba ne dan an yi. To sun fasara da haka. Wayurwa suka ce an rawaito anna iblisa, kaji an ce wayurwa, kaga babu inganci. Wayurwa an rawaito anna iblisa, iblis ma idza masha, idan yana tafiya, masha mukhtasiran, yana tafiya yana mai sa hannunsa. To kaga da mun nace ma ai kaga shakiye su suka fi ko yanzu ma dama ai an gaya mana aiki ne na Yahudawa, ya tabbata kamar ruwaya Aisha, ina nan hadisin Abu Buhari da annabi ya ce kaga ku rinka sa hannunku a kugunku, Yahudawa ne suke yi, hadisin ya tabbata. To kaga bai kamata mutum ya ba kenan a sallah, a wajen sallah ma suka ce makaruhi ne, amma malam ya ce gaskiya ni dai ina da ji a nan wajen, in ji malam ya ce domin an samu wani babban malami yana yi, gashi nan. Wa kariha ba'dhum, barin ɗauko magana ga ta nan. Wa kariha ba'dhum an yamshi ar-rajulu, wasu sun ce kai mutum ya ringa tafiya ma mukhtasiran, yana mai dora hannunsa akan ainihin kugunsa, an gane malam, an karhanta, babu kyau, wa in lam yakun fi salati, ko ba a sallah ba. Wa lam yakrahu ba'dhum, amma suka ce a ba makaruhi ba ne, bal fa'alahu ma, kai shi aikatawa ma yake yi. Domin qala Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya ce haddathana Abu Muawiya an Isma'il bin Abi Khalid qala, ya ce ra'aytu Shuraihan, babban malami ne, alkali ne, malamin hadisi, ya ce na ga Shuraihul Qadi yamshi mukhtasiran, yana tafiya kuma ya ɗora hannunsa a gugunsa. Ina ba ta an gane. To kuma dan me za a ce makaruhi ne in dai a tafiya ne ba matsala, ga wani babban malami ma yana yi, an gane da kyau ko? A sallah shine makaruhi. Qala al-jami'u afallah, jami'u afallah shi ma ya tsoma baki a cikin maganan nan, ya ce huwal qawlu, hadha al-qawlu, wannan magana a so ita fi inganci, a ce in a wajen sallah ne ba makaruhi ba ne, li'anna nahaya, domin hani anil ihtisari inna ma warada fi salati, shi ma yana goyon bayan wancan magana dan Allah cewa ba makaruhi ba ne gaskiya in a wajen sallah ne. A wajen sallah dan mutum ya sa hannunsa kugunsa yana tafiya ba matsala ba ne, ana ganewa da kyau ko? Amma a sallah shine inda karatun ya zo. Fatanabbah wallahu ta'ala alam. Malam sai ka mana sabanin da aka yi akan cewa me dalilin da yasa aka yi hani, aka hana me, aka hana ainihin wato ihtisari a cikin sallah. To waɗansu suka ce saboda me, gashi magana ta farko. Wasu suka ce saboda Yahuda suna yawan yi. Wasu suka ce saboda kamanceceniya ne da Iblis. Ba an ce Iblis yana riƙe marasa ba, to ka ko kai kamanceceniya da Iblis? Ka ji magana ta biyu kenan ko? Wasu suka ce saboda hutu ne na yan wuta. Ai hutu ne na yan wuta, in waɗanda ahalin wuta ne, ba wai ana nufin a wutar za su rinka sa hannunsa, a duk wanda kaga yana wannan a gidan duniya dan wuta ne. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, aiki ne na masu girman kai, ai alama ne na girman kai. Mai girman kai shine za ga yayi haka din, ya riƙe gugunsa din, ko da a tafiya din ko kuma a sallah din, nau'i ne na girman kai. Kai Allah girman kai kuwa?
An gane nau'i na biyar suka ce wata kala ce ko wata siffa ce ta ma waɗanda Allah ya jarraba da bala'i. Domin duk wanda waɗansu idan Allah ya jarrabe su da bala'i, ya sufuna aidihim alal khawasiri idza qamu fil ma'tami. Wai idan suka zo irin ana irin bikin nan na jana'iza, na mutuwa, na ta'aziyya, akwai masu yi sai su yi layi, sai kowa ya dora hannunsa akan haka. An gane? To da kaga sun yi haka, alama an musu mutuwa ne. Kaga ko ai bai kamata ya sallah ba. Na shida suka ce siffa ce ta arrajizi hina yanshidu, idan aka samu mai waƙa, mawaƙi in yana waƙa, an gane, a zamanin jahiliya yakan dora hannunsa. To duk dai wannan nau'o'i waɗansu suka ce shine dalili, ko dai dalili na ɗaya, ko dalili na biyu, ko na uku, ko na huɗu, ko na biyar, ko kuma ka ce dukan. In ji Imamu Shaukani kenan. Shi Imamu Shaukani ya ce kai a ce dukan, in ji Alhafiz ma haka ya ce. Alhafiz afallahu anhu ya ce aqrabul aqwal, maganar da tafi kowace kusa wacce ya kamata mu ɗauka, maganar farko, aiki ne na Yahudawa, shine dalilin hanin. Faqad akhrajahu al-Bukhari, kaga saboda Imam al-Bukhari ya fitar da karatun. Ana Aisha ta daga sayyida Aisha, an gane, ya Rasulullahi, annabi ya ce ku dena, mutum ya dena dora hannunsa a kugunsa a cikin sallah saboda Yahudawa suna yi. To kaga wannan ita ce duk a maganganun nan guda shida, malam ya ce wannan ita ce magana da ya kamata a ɗauka dan ita tafi inganci, ita ta zo a cikin hadisin ainihin Sahihul Bukhari. Dan Allah kuna ganewa? Amma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ba za a iya kore nau'o'in ba ma gaba ɗaya, ka iya cewa duka ma, dan duk kowanne in ka lura akwai alamu. Yace sai ka ce saboda ma'anonin guda shida ma aka hana, ya ce duk yayi, ba sai ka kore su ba, su ma duk za su iya shiga din. Aiki ne na masu girman kai, aiko bai kamata ba ko a sallah mutum ya ringa aiki irin na masu girman kai, aiki ne na yan wuta. Bai kamata mutum ya ringa aikata aiki irin na yan wuta. Duk sai ka yi ɗauka su gaba ɗaya ka ce duk su ne. Babu ma ja'a fi karahiyati kaffi shari, mun gama da wannan babi, haka ne ko? Babu ma ja'a fi karahiyati kaffi shari fi salati, babun da ya zo a cikin haramci. Na sha ga muku karahiya haramun ake nufi. Babun da ya zo akan haramcin kame gashi, tattare gashi, ɗaure gashi a cikin sallah, sake gashin ka ya ringa zuba yana sujjada. Mutane masu gashi irin Larabawan nan, sai mutum ya tattare gashinsa haka, sai ya kama shi nan, sai ya ɗaure shi a sallah. A bayan ka a nan ke ka ɗaure shi, don ka zo sallah ya rinka zuba. In ka zo sallah ko yana ɗaure, ka kwance shi, ka kwankwance, ka kwankwance, shine ka'ida. An gane da kyau ko? Masu tattare hannun riga, za ga mutum ya haka. An gane, babu kyau, haramun ne. In za ka yi sallah ya haka, ka dawo da rigarka. Da Allah ana ganewa? Rigarka ko a ɗaɗɗaure take a cikukuye, ka sake ta, ita ma ka rinka zuba ta bulum tana yin sujada. Abinda aka fi so kenan. Dan Allah ana ganewa? Duk ya shiga cikin ma'anar wannan kamar yadda za mu ji. Allah ka datar da mu. Malam, babbar riga ita ma in ka sanya shi kenan, in kuma ya ka zo sallah ya ta saku zulum, karka ce ka tattare ta, ka wani tattare ta, ka cure, sannan ka ba da kai sujada. Sake ta zulum ku faɗi din, ita ma sujada take yi. Ina jinka.
Cikin sahu ne wannan kuma?
Ina cikin so ne, kaga zaka takura kanka, sai ka dan daddage ta, ka daddage ta din. Eh.
Wanda yake kusa da shi yana kula shi kuma ya ringa ganin kamar.
Eh, shi ne ya ce nace za ka kama ko ka dame shi. Eh, to kaga ya take min riga, in ka tashi sai ka yi dan tattarewar. Amma dai kai kaɗai ne za ka yi sallah, babbar rigar ka ta sako ko ka sake ta din ma, an gane, ka ringa faɗuwa da ita tana faɗuwa, malam, babu laifi. An gane, ita ma za ta yi sujjada. Hakan ya fi tawalu'u, ya fi kaskantar da kai ga Allah. Dan Allah ana gane karatun jama'a? Mu dora. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج عن عمران بن موسى الأموي. Wasu sun ce sun yi wannan hadisin magana saboda wannan mutumin Imran bin Musa al-Umawi, Ibn Hibban ne kadai ya wasaka shi. Ibn Hibban in an same shi shi kadai ya ce da mutum mutumin kirki ne, sai an bi diddigi, yana da sakaci ne. An gane, yana da sakaci ne shi Ibn Hibbana, sai an samu mutaba'a, a samu wasu ma sun ƙara cewa mutumin kirki ne. To amma wannan hadisin yana da mutaba'a, ya samu mutaba'a da yawa. An gane, dan Imam Muslim ma ya fitar da shi ruwaya, an gane, zamu zo mu ji ta. Dan haka hadisi ne ingantacce. Dan Allah ana ganewa? Gashi an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an abihi, Abu Sa'id din kenan, an Abi Rafi'in, daga Abi Rafi'in, annahu marra bil Hasan bin Ali, ya shige da Hasan dan Sayyidina Ali. Hasan fa jikan Annabi, Bai daga shi kuma sai Husainu ba ko Hassan bin Ali ya shige da shi, wa huwa yusalli, yana sallah, wa qad aqasa dhafiratahu, ya ainihin daure gashinsa, yayi kamar kitso, ya tifke shi a baya ya daure, fi qafahu, a ƙeyasa. San mutane ne masu gashi, sun yi kwaikwayon annabi ko ya gaji annabi. Fa hallaha, sai ya tsaya ya warware magashin, ya kwance kitson, ya kwance ɗaure wannan da yi shi wa Abu Rafi'in ko, sai ya tsaya ya kwance, ya kwance. Faltafata ilaihi al-Hasanu, sai na Hasan ya wayo gare shi, mughdaban, yana mai fushi. Wai yake taba magashi haka, wai haka yake taba magashi a cikin fushi. Faqala, sai Abu Rafi'in ya ce, aqbil ala salataka, ci gaba da sallarka, kwantar da hankalinka, wala taghdab, dai na fushi, dai na fushi. Fa inni sami'tu Rasulullah, na ji annabi ne ya kula yana cewa, zalika kiful shaidani, mazaunin shaidan ne, nan shaidan yake zama. Duk inda mutum ya kama gashinsa ya tifke ya daure, to nan shaidan yake zuwa ya zauna, duwawun shaidan ne, kifuli ne, kujera ce ta shaidan. Sai yasa ne ma to kaga dole mutum ya nutsu. Ka yadda kai wa shaidan mazauni a jikinka inda shaidan zai zo ya tattare? Kifuli ne, kujera ce, kujera ce ta shaidan. Amma asalin an da koyi daga kifuli duwawu, to kuma ya kaga kujera ana ce mata duwawu, kamar yanzu duwawun ka ba shi ne kujerar ka ba, ko ba haka ba ne? Shine ma'anar kifulu, ai maqad shaytan, an gane, kujera ya ce dole ya zo, an gane, shikenan ya nutsu. To wannan shine dalilin da yasa aka ce ma an hana. Duk inda ka zo za ka yi sallah, ko kanka a daure yake ma, gashin ka a daure yake, za ka yi sallah ma da mace. Ita mace buƙata yake ta daure shi din, ta kuma rufe shi, ba ce ya zubo ba. Kai ɗa namiji ne, an fi son ka warware shi in za ka yi sallah, ya rinka zuba din yana sujjada shararab, ana so. Ana bi Rafi'in, an karɓo daga Abi Rafi'in maula Rasulullah, bararren bawan annabi ne, bawan annabi ne, annabi ya yanta shi. An gane ko? Sunansa Ibrahimu, wasu suka ce sunansa Aslamu, wasu suka ce sunansa Sabitu, wasu suka ce sunansa Hurmuzu. Kai ka ji saɓani. Sahabiyun, malan sahabi ne shi ma. Mata, ya rasu, fi awwali khilafati Ali, a farkon halifancin Sayyidina Ali ya rasu. Allah ya ji kansa ya kara mar rahama. Shi yake ba mu labarin nan, annahu marra, ya shige, bil Hasan bin Ali, da Hasan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan Abi Talib, subudu Rasulullah, jikan annabi ne, wa raihanatuhu, kanshin annabi ne, turaren annabi ne. Wa qad sahibahu, shi ma sahabin annabi ne ai. Wa hafiza anhu, ya haddace wasu karatu daga annabi, an gane, domin da wayansa. Wa mata, ya mutu, shahidan, shahidi, bisummi, yan Shi'a ne suka samu guba. Kaji, dan a Iraki aka samu guba din, su ne yan Shi'a, an gane, tun a can dama shi suka yi ne fara kashewa ma dama, sai suka hada shi da wata matarsa yar can din, ta zuba mu guba ya sha ya mutu. Da kyar ya gudu. Shi ma da suka so da shi da yayansa su yi musu fyaɗe, da kyar ya gudu daga Iraƙin. Ka gaya wa kowa ya ga tarihi ya tabbata a littafin yan shi, amma sun ba da labarin haka, su suka kashe shi. An gane, sanata 47, shekara ta 47, wa huwa ibnu 47 kuma kaji fa, yana dan shekara 47, a shekara ta 47 bayan hijirar annabi ake nufi, kuma yana da shekara 47 ya rasu. Kaji fa. Wakila waɗansu suka ce a ya mutu a shekara ta 50 ne, wakila sauran suka ce ba da ha. Na fata an gane. Za mu zo da tarjama san jamalan ya ce nan gaba in mun zo babu ma ja fil qunuti fil wutri, da ba shi rawaito mana qunutun annabi ba ko alqunutun annabi ko? Eh, to in mun zo nan ya ce malam zai faɗaɗa tarihinsa sosai, ya bayanin sa sosai. Nan a taƙaice ya kawo ma, insha Allah ta'ala. Allah ya sa za mu gani. Wa huwa yusalli, to yana sallah din, wa qad aqasa dhafiratahu, ya tattare, ai jama'a sha jamu sha'r wasu da rasihi, shi ake cewa dhafira, ya tattare gashin sa tsakiyar kansa ya daure, aw laffa, an gane, kamar yadda mata suke yi, ai sukan yi ainihin tattare gashin su ko, an gane, su yi shukku su daure haka, shine abin da yayi. Fi qafahu, a ƙeyarsa, fa hallaha, ai a dalaka Abu Rafi'in, sai Abu Rafi'in ya kwance ya warware mar. Faltafata ilaihi, sai ya waiwaya ya kalla Abi Rafi'in, shi Al-Hasan bin Ali, mughdaban, haran saba ce. Fa qala, sai ya ce da shi Abu Rafi'in, aqbil, ci gaba da sallarka, la ta gazab, kakkai fushi, fa inni sami'tu Rasulullah, domin na ji annabi ya kula yana cewa, zalika, daure gashi, wannan daurin da kai na gashinka, kifulin shaidani, kujerar shaidan ce.
Allah ka tsare. Kujerar shedan ce. Wannan hadisi in ji malam ya ce sahihun, sahihi ne malam, duk da cewa a isnadin akwai ainihin Imranu mu bin Musa al-Umawi, ya ce amma hadisin ya samu mutaba ta manya-manyan mutane guda biyu, an gane. Sannan Allah akwai hadisin Ibn Abbas wanda Imamu Muslim ya rawaito shi, ya zo da irin wannan karatu, ya inganta wannan hadisi. Da Allah ana ganewa? Eh, ruwa Ibn Abbas kuma gata a cikin Sahihu Muslim. Sannan Albani ma ya kawo hadisin Ummu Salama, shi ma shahidi ne na wannan hadisin, da yake cewa annan nabiyya, da take cewa annan nabiyya na annabi yayi hani an yusalli ar-rajulu, mutun yayi sallah, wa ra'suhu ma'qusun, banda mata, kansa yana mai tibke, an gane, ya daure gashinsa, annabi ya hana. Wannan hadisi dai in ji malam ya ce sahihi ne saboda ya samu wannan mutaba'a din. Al'adar Laraba ce kuma ɗaure wannan gashin din. To a dai sallah an hana, in za ka yi sallah warware shi. Akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Wa bil babi, inji Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi an Ummi Salama, an karbo irin wannan hadisi daga Ummu Salama, sahihi ne. Yanzu muka bare shi ko, da take cewa annan nabiyya naha an yusalli ar-rajulu wa ra'suhu ma'qusun. Ana ganewa? Wa Abdullahi bin Abbasin, da Abdullahi dan Abbas, shi ma me hadisin sahihi ne. Yanzu muka ce Imam Muslim ya fitar da shi. Shine dai an Ummi Salama din, annan nabiya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama naha, ya yi hani, an gane, ya yi hani. A ga hadisin ainihin mun faɗi wannan hadisin Ibn Abbas din nake so mu dan jawo. Yawwa, hadisin Ibn Abbas din gashi, anna Kuraiban, Kuraibu ne ɗalibin maula Ibn Abbas ne, bararren bawan Ibn Abbas ne. Haddasahu, ya ce ya bashi labari an Abdullahi, daga Abdullahi dan Abbas, annahu ra'a Abdullahi bin al-Harisi, ya ga wani na ce ma Abdullahi dan Harisu yusalli, yana sallah, shi ma wa rasuhu maqusun, gashin kansa ya tifke shi, ya daure, min wara'ihi, a can kiyarsa. Faqama, sai Abdullahi dan Abbas ya miƙe, faja alai hulluhu, ya ringa warware masa sai da ya kunce shi tsaf. Falamman sarrafa, lokacin da ya gama sallah, a qabala ila Ibn Abbas, sai fuskanto Ibn Abbas ya ce da shi, malaka wa ra'asi, me yasa kake taba mun gashi, me yasa ka taba mun kai? Faqala, sai ya ce, inni sami'tu Rasulullah. Shikenan sai ka ji ya nutsu, ya ce ni na ji annabi ya gole yana cewa innama masala hadha, kaga misalin wannan, masalul ladhi yusalli, misalin wanda yake sallah ne, huwa makatufan, an daure shi. Kaja wannan ruwaya kuma, misalin wanda yake sallah ne an kama hannayensa da ƙafafuwansa, an maɗaurin butar malam, an ɗaure shi. Kaga haramun ne kisa, sai sa na warware ma, an hana, annabi ya hana. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Rafi'in ɗin nan, hadisin nan na Abi Rafi'in hadisun hasanun. Wai shi ya bashi daraja hasan ne saboda wancan bawan Allah ko Imran bin Musa ɗin nan al'umawi, ai mun faɗa muku shine dalili. To amma tunda yana da shawahid, ga hadisin Ummu Salama sahihi ne, ga hadisin Ibn Abbas a cikin Sahihu Muslim sahihi ne, ai ya daga hadisin nan daga Hasanu. Kuna ganewa? Ku ringa ganewa. Don haka darajar hadisin ya tashi daga Hasan. Shi Imam Tirmidhi ya inganta shi ne, ya ba shi darajar B ba darajar A ba, saboda me? Saboda Musa bin Imrana, haka ne ko al'umawi ɗin nan. To amma tunda an samu yana da shawahid kuma ingantattu, ya daga daga darajar Hasan ya kuma sahihi, sai ka ce sahihun ne bi shawahidihi. Wala amala, aiki ala hadha, akan wannan hadisi yake, kaji da shi ake aiki. Inda ahalin ilimi, a wajen mabota ilimi, karihu, sun ce haramun ne an yi salliyar rajulu, mutum ya yi sallah, wa huwa maqusun sharuhu, gashin kansa a daure, gashin kansa a tibke, an hana. Shine aiki akan sa yake. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Imran bin Musa, kaji ba, Imran bin Musa ɗin nan huwa al-Qurashi al-Makki, mutumin Makka ne, wa huwa akhu Ayyuba bin Musa, dan uwan Ayyuba bin Musa ne. Dama ya kun san yana yawan yin bai mana bayanin nasabar mutum ko, an gane, dama yakan kawo nasabar mutum. Allah ka sa masa albarka. Matsaya nan aiko, Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta, Allah ka ba mu ikon aiwatar da duk abin da muka ji. An gane, hani mu hannu, Idan ainihin umarni ne, Allah ka ba mu ikon ɗaukar umarnin mu yi biyayya ga annabin Allah, mu yi biyayya ga Allah. Allah ka datar da mu. Mu ɗora na nawa za mu tashi? Alƙaharu, alƙahiru, alƙaharu. Sai mu tashi al-muhaiminu a cikin Bulugul Muna bi ma'ani al-asma'il husna. Za mu tashi sunan Allah al-muhaiminu. Hujjarsa a cikin Alqur'ani, qala Allah ta'ala: wa huwa Allah, wa huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaimin. Ai kaji Allah yawa kansa kirari, duk shi ya ba kansa waɗannan sunayen, sunayensa ne. Al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Al-muhaiminu, ma'anar muhaiminu al-qa'imu ala shay'i, wanda ya tsaya mai kula da abu ne, shine al-muhaiminu, mai kula. Al-qa'imu ala shay'i, wanda ya tsaya akan abu. Wala hafiz lahu, mai kiyaye abun. Wa shahidu alai, duk ma'ana ce mai shaida akan wannan abun. Wal muhidu bihi, wanda ya kewaye shi. Saboda haka al-muhaiminu shine wato ka iya cewa mai kula da dukkan halittarsa, mai shaida akan halittarsa, wanda ya kewaye halittarsa, duk abin da muke ya sani. An gane, shi kuma zai mana shaida duk abin da muke yana kewaye da mu, an gane, yana tsaye da kulawa da mu, an gane. Don haka muhaimanan, kamar can zaka ce alqur'ani muhaimanun, muhaiminun, an gane, alal mai alal kutubus samawiyya. Anan kuma ka ce muhaiminun alal kutubus samawiyya, alqur'ani shine mai shaida akan littattafan da suka gabata. Don haka duk wani littafi da ya gabata yanzu, ina fata an gane, ba ce ka ɗauko shi ka karanta ba, alqur'ani ya wadatar da shi, shine muhaiminun alaihi a nan wajen. Wadda haka mai shaida kenan, mai kulawa, an gane, mai kiyayewa, wanda ya kewaye da sanin komai, shine ma'anar muhaiminu. Al-azizu, hujjar sacin alqur'ani, qala Allah ta'ala: wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamu al-mu'min al-muhaimin al-azizu. A ga duk da wannan aya ɗayan duk ta isa in ka haddace ta, sunayen Allah ne masu yawan gaske a ciki da suka ishe ka ka faɗi hujja. Duk sunan da ka ɗauko in ka karanta wannan ayar, kamar irin su yanzu Allahu ɗin, shi kansa Allahu ɗin, al-maliku, al-quddusu, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, sunayen Allah wajen guda takwas ne a cikin wannan ayar. In ka haddace ta ya ishe ka ba da hujjoji akan waɗannan sunaye. Al-azizu, me ma'anar al-azizu? Lahu jami'u ma'anil izza, duk wata ma'ana ta buwaya gaba ɗayanta. Izza ai kala kala ce mana, to duk nau'o'i na izza ka bawa Allah, kar ka bashi ɗaya. Shine ma'ana lahu, Allah yana da jami'u ma'anil izza, gaba ɗayan ma'anonin izza. Ina suke? Ga yana zai dan fasara ma. Izzatul quwwa, yana da izza ta ɗaukaka, ta ƙarfi. Idan mutum yana da ƙarfi zaka ji yana da jin izza, amma izza ta ta mece ce? Ta ƙarfi ne. To ka kaddara Allah yana da wannan izza din. Ana ganewa? Shine fala ghaliba lahu, ba wanda ya isa, ba wanda yake da nasara akan Allah. An gane, ƙarfin Allah, ba wanda ya isa ya rinjaye Allah. Yana da ƙarfi, yana da kuma izza, ɗaukaka ta ainihin mai ƙarfi. Wa izzatul imtina'i, izza ta bi kenan. Ba mun ce ma jami'u ma'anar izza ba, yana da izza ta ba zai yi ta ba Allah ba, al-imtina. An gane, eh, hannuwa. Za ga wani yana da izza, me yasa ban izza ta sa? Saboda a garin nan bai isa ta taba shi ba, ba ƙarfi ne da shi ba, na fata an gane. Amma yana da wasu ne waɗanda iyayen gida wanda watakila ba za a iya taɓa shi ba. Ai wannan ita ake ce mata izzatul imtina'i. Na fata an gane ko? Eh, ba a isa a taɓa shi ba. Ka kiyaye, ka rinka hararwa Allah yana da wannan izzar. Duk sanda kace da Allah al-azizu, fala ya hataji ila ahadin, saboda wannan izzar da yake da ita ta imtina'i, baya buƙatuwa zuwa kowa. An gane? To izzar wadatuwa kenan. Yanzu kamar a ce gwamna ko shugaban gaza, yanzu inda suka shaƙe dalolin nan, da Allah za su buƙaci zuwa gare ka? To izza ce, ɗaukaka ce, ɗaukaka ta me? Wadatuwa da yi, kuɗi da yake da shi. An gane, baya buƙatuwa zuwa kowa, ya dai ku buƙaci zuwa gare shi. Allah yana da wannan izzar, ita ce ta izzatul imtina'i. Ya wadata, wadatar da ba zai buƙaci zuwa kowa ba. Wa izzatul qahr wal ghalaba, ba mun ce ma jami'u ma'anar izza ba, ina da izza ta rinjaye, ya fi ƙarfin kowa. Alƙaharu ne, ba mun faɗa ba. Fala ya taharraku shay'un, kai saboda izzar Allah babu wani abu da ya isa yin motsi a faɗin duniyar nan gaba ɗaya, a faɗin sarautar Allah gaba ɗaya, illa bi izini, da izinin sa. Izza ce malam.
Yanzu mutum yana da jin izza, in kana wajen wala baka saka motsi ba. Yanzu ya tattaka kai buji-buji da kai, baka yi saka motsi ba. Ka hararo irin wannan izzar, in ka ce da sunan Allah al-azizu, an gane, babu wanda ya sa saboda buwayar Allah, saboda izzar Allah, ba wanda ya saye motsi. Duk wani motsi da muke yi da izininsa, in ba izininsa baka yi saka ba. Bari mu ƙara ɗaya ko? Aljabbaru, sunan Allah aljabbaru. Allahu qala Allah ta'ala, hujjarsa Qur'ani. An gane, qala Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Sai ga al-jabbaru, bana ga ma duk wannan ayata wadatar ba. Ma ma'ana al-jabbaru? Allazi lahu al-mashi'atu an-nafiza, shine wanda yake da mashi'a. An gane, ganin dama, zartar da al'amari, an gane, yadda ya ga dama, duk yadda ya ga dama haka zai zartar da al'amarinsa. Wa kullul mahaluqati, dukkan halittu baki ɗaya, maqhuratun lahu, sun rankwafo ga Allah saboda tsananin ƙarfin Allah. Khadi'atun, dukkan halittu masu kaskantuwa ne, li'azamatihi, zuwa girmansa. Munqadatun, masu jawuwa ne, li hukumihi, ga hukuncinsa. Dole ne wallahi, ko kage ko kaso, yanzu ya ga dama sai ga yanzu ka rankwafo kana biyayya ga Allah, duk iskancin ka, billahi allazi. Dan yanzu sai ya sa maka kare a hannunka kawai, dan diga ma wani ciwo, yanzu sai ya wurga tsakuwa idan ka, ya ka gigice ta mutsuka idan, an gama da kai. Mun qadatul hukumi, yanzu an gane zaka jawo zuwa hukuncinsa. Wa huwa yajburul kasira, kuma Allah shi yake dora wanda ya karye. Karaya ta me? Kowace irin karaya, sai ka ce karaya ta arziki, an gane, karaya ta rashin biyayya ga Allah, an gane da kyau ko, karaya ta kaskantuwa da wulakantuwa, ka kaskantu, ka wulakantu, da kai maɗaukaki ne, in ya ga dama yanzu sai ya dora ka, ya ɗaukaka ka ta dawo, sai ka ga jarin ka ya dawo, sai ka ga mutuncin ka ya dawo, duk ina ƙarƙashin aljabbaru. Wa yughnil faqira, kaji ba, yanzu yanzu nan ya ga dama sai ya wadatar da talaka. Jabbaru kenan, ya daga shi, da yana matsiyaci sai ya daga shi. Wa yuyassira al-asira, yanzu ya ga dama wanda yake cikin tsanani da kunci sai ya yassare masa. Wa yajburul marida, yanzu ya ga dama sai ya karfafi mara lafiya, ya ga ya watsake. Wal musaba, da wanda Allah ya jarabar da bala'i, yana cikin masiba da bala'i, jabbaru kenan. Wato ma'ana biyu yake da ta kurin nazari, yana da ma'ana ta ƙarfi, aljabbaru shi ake siffatawa Allah da shi. Wannan kalmar jabbarin ba a dora shi aljabbaru kamar ka ce azzalimi, yana zuwa da ma'ana azzalimi, an gane, amma Allah yana zuwa da ma'ana biyu ne. Aljabbaru baka ji an ce kullul makhluqati maqhuratun ba, to rinjaye ƙarfi ƙarfi kenan. Yana zuwa da ma'ana kuma dorawa daga jabara, shine muka ce dora talaka, dora matsiyaci, dora wanda ya wulaƙanta, dora mara lafiya, yanzu yanzu nan sai ga ya tashi, dora wanda Allah ya jarabar da musibu da bala'i, yanzu yanzu nan sai ga Allah ya dora shi, ya karfafe shi, ya yaye ma wannan bala'i. To ka rinka hararo waɗannan ma'anonin sanda kake ambatan sunan Allah aljabbaru. Allah ka dora mu, Allah ka dora mu, Allah ka yi mana talauci, Allah ka yi mana kaka na kai, Allah ka yi mana kuncin rayuwa. Allah ga halin da muke ciki, mun samu karaya a Najeriya gaba ɗaya, Najeriya ta rugurguje sakamakon wani yanayi da ya riske mu, ba mu san yadda ba dalili ba. Allah, Allah ba mu san dalili ba. Allah ka kawo mana, kai ne aljabbaru, ka dora ƙasar nan. Yau Nijar ta fi mu ɗaukaka, yau Nijar ta fi mu arziki, yau Nijar ta fi mu ainihin samun nutsuwa da sukuni. Tafiya ake a can mu wulaƙanta, wallahi wanda ya ban labari sai kai kwalla. Nan suke kawo kuɗinsu, yayi ake cewa sun zo da kuɗi buhu buhu a rinka canja himala sai kuma ɗan tsurut saboda darajar Najeriya. Amma yau ɗan Najeriya ya tafi Nijar neman arziki da burin a bashi kuɗin can, ya zo nan ya canza ya samu kuɗi, ya ce ba za su bashi kuɗin can ba sai naira. Malamin wulaƙanta. Sai ka yaki in ka shikenan dole ka dawo. In ka yaƙin sai su ɗauko naira ta Najeriya su baka, in ba za ka yi ba kar ka yi. Saboda keta da mugunta sun gano idan suka baka kuɗinsu in ka zo nan za ka yi arziki. Malamin wulaƙanta. Ya jabbaru ka ɗora mu, ya jabbaru ka ɗora mu, ya jabbaru ka taimake mu, ya jabbaru ka dawo mana da arzikin mu, ya jabbaru ka dawo mana da amincin mu, ya jabbaru ka dawo mana da dukkan ainihin nutsuwa a Najeriya. Ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari, mu ma ka gyara halayen mu ya Allah. Allah ka gyara halayen mu. Tattalin arzikin mu ya rushe, kai ne jabbaru. Tattalin arzikin mu ya rushe, kai ne jabbaru. Allah mun shiga wani yanayi, Allah kai ne jabbaru. Ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, ka dora mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Jama'a, na dan manta, dan Allah dan saurara.